إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب الرد على من قال بخلق القرآن. Babin da ya zo na ana yi waɗanda akwai ƙungiyar 'yan bid'an da suka ce alƙur'ani makhluki ne. Shi ne mala ya ce mazhabin ahli sunna annal qur'ana laysa bi makhluqin. To shi ne zo war raddi alaihim, yanzu za a yi musu raddi a nuna musu cewa alƙur'ani ba makhluki ba ne. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: hadha kitabuna yantiqu alaikum bil haqq. Wannan littafin mu ne da yake magana da ku bil haqq, da gaskiya. Fal qur'anu aina mahallu shahid lil bab fi hadha kitabuna yantiqu alaykum bil haqq? Eh eh kitabuna, alaysa kadhalik? هذا يدل على أن القرآن كلام الله. ما دام القرآن كلام الله ليس بمخلوق، فليس بمخلوق. زي ما لا فالقرآن كلام الله، فالقرآن كلام الله ووحيه مقدر الله تشيكما وحينسا، وتنزيله أبن دي سوكر، وصفته ليس بخالق. أم فهمت؟ Wala makhlukin, laysa bi khaliqin. Alqur'ani ba za a ce khaliq ne ko makhluki ba, wala muhdathin wala hadithin. Ana fahimta? Maktubun fil masahif, an rubuta shi a cikin masahif. Mahfuzun fil qulub, an haddace a cikin zukata. Matluwun bil alsun, ana karanta da harsuna harasa. Masmu'un bil azan, ana jin shi da kunnaye. Qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya faɗa ya ce, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Inna alhamdulillah. Allah madaukin sarki ce inna nahnu, musu Allah mu ne, nazzalna dhikra, muka saukar da alqur'ani, wa inna lahu lahafizuna, mu kuma za mu kare shi. Wannan magana na nuna cewa duk waɗanda suke son su yi suka a cikin alkur'ani suna ɓata lokacinsu ne, don Allah ya alkawari zai kare alkur'aninsa, zai kare addininsa. To duk masu fama su kashe su karya addinin musulunci, su za su ci nasara ko Allah ne zai kare addinin? Ba abin da za su yi, su ɓata lokacinsu. Shi yasa ake son ka san gaskiya. In ka riga ka san gaskiya, duk abin da ya zo akasin wannan kar ka ɓata lokacinka. Kada ma ka ɓata lokacinka, kowa ya faɗa yana ɓata lokacin shi ne, ƙarya ne. Wa inna lahu lahafizuna. Wa qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, littafi ne muka saukar maka, mubarakun, mai albarka, liyadabbaru ayatihi, saboda su yi tadabburin ayoyin Allah. Tadabburi yana gaba da tafakkuhi kenan ku. Ka sani, ka tafakka, sannan ta tadabbar. A tadabbur shine ka bi ka kewaye al'amari, ka kewaye abu da sani, gaban shi da bayan shi ko inan shi. Wa qala Allah ta'ala: wat-turi wa kitabin mastur fi raqqin manshur, kitabin mastur fi raqqin manshur. Wa qala ta'ala: بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. وقال تعالى: بل هو آيات بينات، آيوين بيننو، في صدور الذين أوتوا العلم، في صدور الذين أوتوا العلم. أم فهمت؟ وقال الله تعالى: نزل به الروح الأمين. نزل به بماذا؟ القرآن. روح الأمين، الروح الأمين شين جبريل كينكو على قلبك أزوتشيرك. وقال الله لرسوله: Wa umirtu an akuna minal muslimina, aka umurce ni na zamo cikin musulmai. Wa an atluwa alqur'ana, na karanta alqur'ani. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala wadhkurna, kutuna ku matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadhkurna kutuna ma yutla fi buyutikunna, abin da ake karantawa a gidajenku, min ayatin lahi, daga ayoyin Allah, wal hikimati, da hikima. Ayatullahi alqur'ani, alhikima alsunna, alhadis. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala wa laqad yassarna alqur'ana lizikri fa hal min mudakkir. Wa laqad yassarna alqur'ana lizikri fa hal min mudakkir, ay min muzdakir. Wa qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas habarul umma sai ce laula an yassarahu ala lisanil adamiyina, wai ba don Allah ne ya hore alqur'ani akan harshen mutane ba, mastata ahadun an yatakallama bi kalamillahi, ba wanda zai iya magana da maganar Allah barkin sun, babu wani makhluki da zai iya magana da maganar Allah. To amma Allah ce wala kad yassarna alqur'ana lizikri, da Allah ya ga dama makhluka mutane su karanta shi, ya hore musu, ya sauwake musu, suna iya karantawa. In ba haka ba wanda zai iya. Wa qala Allah ta'ala wa in ahadun min al-mushrikeena istajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Aina mahallu shahid? Hatta yasma'a kalam Allah, maganar Allah madaukakin sarki, ma'ana alquran kalamullahi. Wa qala Allah wa in sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana. Wa in katuna واذكر ساعة وقت صرفنا إليك نفرا من الجن, muka juya maka waɗansu mutane tawaga cikin aljanu, yastami'una alqur'ana, suna shauraren alqur'ani. Falamma hadaruhu qalu ansitu, falamma qudiya wallahu ila qaumihim munzirina. Eh ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'd, har zuwa ƙarshen aya. Wa'annan duk suna nuna cewa alqur'ani maganar Allah ne, maganar Allah kuma sifa ce ta Allah, sifar Allah kuma za a ce makhlukiya bace. Wa qala inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila ar-rushdi fa amanna bihi. Inna sami'na qur'anan ajaban yahdi, yana shirarwa, ila ar-rushdi fa amanna bihi, sai muka ba da gaskiya da shi. Kai ma abin da ake so ka ba da gaskiya da shi, makhaliki ne, makhluki ne, menene da menene, ba maganar ka bace. Abinda manzon Allah ya faɗa maka shi zaka yi aiki da shi. Wa qawluhu ta'ala ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin. To ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin, da ina ma'ana muhdathin? Laysa zalika hadathul khalq, ba wai fararre ba ne da aka halicce shi ba, a'a, wannan ya zo, abin da ya zo bayan shi hadas, ya zo daga bayan shi ne, ba wai an makhluki ba ne. Inna ma huwa huduthu amrin, ma'ana wani al'amarin da daban ya faru. Kama qala Allah la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra, baya nuna cewa alqur'ani hadisi ne. Wa qala Ibn Mas'ud an annabi sallallahu alaihi wa sallama, Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna Allah yuhdithu min amrihi ma yasha'u. Inna Allah yuhdithu min amrihi ma yasha'u. Allah madaukakin sarki yana kawo cikin al'amarin shi abin da ya ga dama. Yau a kawo wannan, gobe a kawo wancan, jibi a faɗi wannan, gata a faɗi wannan, a bi sabku zamanin ne, ba wai ana nuna cewa hadisi ba ne ko hadis. Wa inna mimma ahdatha Allah takallamu fi salati, yana cikin abin da Allah, umurnin da Allah ya bayar yanzu, kada a yi magana a cikin sallah, amma da ana magana a cikin sallah. Wa qawluhu ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin, yuridu dhikrul qur'ani lahum, ambatan alqur'ani da su, wa tilawatahu alaihim, a karanta musu, wa ilmahum bihi, a sanar da su. Kullu zalika muhdathun, duk wa'annan abubuwan duk yanzu aka yi su, baya nuna cewa la yani fal mazkur al matlu al ma'lum ghairu muhdathin. Abinda kake karantawa, abin da aka sanar da kai na maganar Allah ba fararre ba ne, ba hadisi ba ne. Kama anna zikra al abdi lillahi muhdathun, kai da ka ambaci Allah, kai ambaton Allah muhdath hadisi ne, kai da abin da kake faɗa.
Wal mazkuru ghayra muhdathin, amma Allah da kake ambato din shi ba hadisi ba ne, ko ba haka ba ne? Wannan matsaloli ne masu wahala, sai manyan malamai kamar irin su suke fassara waɗannan abubuwa. Amma duk wanda bai fahimta ba sai ya ɗauki rashin fahimtarsa ya mai da shi fahimta, sai ya je ya wahala ya wahala, ba abin da zai canza cikin abin da Allah ya shirya. Waruya an Ibn Abbas radiyallahu anhu fi qawlihi qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwajin. Abdullahi dan Abbas yayi wani istinbat, ya ce Allah ce qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwajin, sai ce qala ghayra makhluqin, ba makhluki ba ne. Wa qala Sufyan ibn Uyayna bayyana Allahu al-khalqa min al-amri fa qala ta'ala ala lahu al-khalqu wal amru, shike da halitta kuma da umurni. Wa qawluhu ta'ala ar-rahman allama al-qur'an khalaqa al-insana falam yajma' al-qur'ana ma'a al-insani fil khalqi, bai hada al-qur'ani da dan adam ba a cikin halitta, sai bambanta ko. Bal auqa ismal khalqi ala al-insan, sai ce mutum halitta ne, makhluki ne. Wa ta'lima ala al-qur'ani, qala wa qala Allah ta'ala qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau jina bimithlihi madada. Wa qala ma nafidat kalimatullahi. Duk malam ya kafa hujja ne da waɗannan ayoyin duk cewa alkur'ani ba makhluki ba ne, ba za ka ce khaliki ne ko makhluki ba ne, a'a sifa ce cikin sifofin Allah Maɗaukakin sarki. Eh, abinda za ka faɗa kenan ka tsira, in ba haka ba duk wata hanya da ka ɗau abinda fassarar da za ka bayar za ka ɓata, za ka halaka. Allah ya kiyaye. Qala shaykhu akhbarana Abul Hasan ash-Shirazi qala akhbarana Zahir ibn Ahmad قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة أن رجلا من أسلم قال, وانا متنشك كبيرا بني أسلم شيتي ما نمت هذه الليلة, وانا الدري بن سامنا بتشيبا. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم من أي شيء؟ سيتي مي هنا كبتشي. قال لدغتني أقرب, يتي كناما تي تهربين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, سيما الله صلى الله عليه وسلم يتي مسا amma innaka law qulta hina amsayta, da a ce lokacin da ka shiga yammaci da yamma ka faɗa ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq lam yadurraka insha Allah. Hadha hadithun sahihun. Aina mahallu shahid? A'udhu bi kalimatillahi. Al-isti'azatu la takunu illa bi zati Allah aw bi sifatihi. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم من وجه آخر عن أبي صالح. وفي هذا الحديث وفي أمثاله مما جاء فيه الاستعاذة بكلمات الله دليل نشوى على أن كلام الله غير مخلوق. دم بزا نيمي استعاذة مخلوقي با سي خالق أو صفاته، أليس كذلك؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم استعاذ به كما استعاذ بالله، كما يندي نيمي tsari daga Allah, haka ya nemi tsari daga kalmomin Allah. Faqala a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahduruni. Yanzu ya nemi tsari ne daga Allah, haka kuma ya nemi tsari daga sifofin sifar Allah madaukakin sarki. Wa qala a'udhu bi rabbil falaq, a'udhu alja'u ila rabbil falaq. وقال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واستعاذ بصفاته، يعني مفكا صفوفين الله مدوكين سركي، كما جاء في دعاء المشتكي، كما يد يزو cikin addu'an wanda yake kukan cuta ta same shi. Qala a'udhu bi izzati llahi, bi izzati llahi, da buwayar Allah, wa qudratihi min sharri ma ajidu. ولم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يستعيذ بمخلوق من مخلوق. Manzo Allah ba zai nemi isti'aza da makhluki ba. An fahimta? Wa balagani an Ahmad bin Hanbal Rahimahullahu annahu kana yastadillu bi qawlihi, ya ce Imam Ahmad yana kafa hujja da fadar a'udhu bi kalimati llahi tammati ala anna alqur'ana ghayra makhluqin. Yace wannan maganan tana nuna cewa alqur'ani ba makhluki ba ne. Me yasa? Qala li annahu ma min makhluqin illa wa fihi naqsun. Ma min makhluqin illa wa fihi naqsun. To amma wannan a'udhu bi kalimati llahi tammati mana la naqsa fiha. An fahimta? وقيل كلمات الله في هذا الحديث القرآن. وروي عن عكرمة قال صلى ابن عباس على جنازة. عبد الله بن عباس يجي أنا صلى الجنازة، فقال رجل من القوم، سيوانا cikin masu yin sallar sai ce Allahumma rabbal qur'an al-azim ighfir lahu. Cikin addu'o'in da ya ce Allahumma rabbal qur'an al-azim ighfir lahu, ya Allah ubangijin alqur'ani ka gafarta masa. Fa qala ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas ya ce la taqul mithla hadha. Yayi masa gyara kenan ko a cikin kwanciyar hankali ba a cikin tashin hankali ba ko. Innal qur'ana minhu bada'a wa ilayhi ya'udu. Alqur'an, innal qur'ana minhu bada'a wa ilayhi ya'udu. To ba makhluki ba ne ba kenan ko. Qala ash-shaykh rahimahullahu ta'ala wa qad madha salafu hadhihi al-umma wa ulama as-sunnah ala anna al-qur'ana kalamullahi. Salaf baki ɗaya ulama malaman ahli sunna sun tabbatar da cewa alqur'ani maganar Allah ne, wa wahyuhu wahayin Allah ne, wa laysa bi khaliqin wala makhluqin, wal qawlu bi khalqi alqur'ani dalalatun wa bid'a. Masu faɗan cewa alqur'ani makhluki ne batattu ne kuma bid'a suka kawo. Lam yatakallam biha ahadun fi ahadi sahabati wat tabi'ina rahimahumullahu subhanahu wa ta'ala. An fahimta? Wa khalafa al-jama'a al-Ja'd ibn Dirham. Shi wannan Ja'd ibn Dirham shi saba ma al'umma ya ce alqur'ani makhluki ne. Faqatalahu Khalid ibn Abdullah al-Qasri bidhalika. Khalid ibn Abdullah al-Qasri yake jagorancin musulmai a wajen da suke wannan lokaci sai ya kashe shi. Ya aka yi? Fakhataba biwasita fi yawmil adha, ranan babban sallah sai tashi yayi khutuba, yayi khutuba, yayi khutuba. Sannan sai ce wa qala irji'u ayyuhan nas, jama'a an gama kowa ya koma gida. Fadahu taqabbala Allahu minkum, kowa ya je layya, Allah ya karɓan maku. Fa inni mudahin bil ja'd bin dirham, wannan dan bid'a ni zan yanka shi. Saboda me? Fa innahu za'ama anna Allah lam yattakhidh Ibrahima khalila, yana riya cewa Allah bai ɗauki Annabi Ibrahim cewa khalilansa ba ne ba. Wa lam yukallim Musa takliman, kuma yana riya cewa bai yadda cewa Allah ya zanta da Annabi Musa ba subhanahu wataala. Amma yaqulu al-ja'du thumma nazala fazabahu. Wa kana al-Jahm ibn Safwan sahib al-Jahmiyya akhadha hadha al-kalam min al-Ja'di. Jahmiya shugaban su Jahm ibn Safwan malamin sa ne wannan inda ya ɗauko aqidar kenan Ja'd bin Dirham. Wa qala Sufyan ibn Uyayna an Amr ibn Dinar sami'tu mashaykhana منذ 70 sana, ina jin malaman mutun shekaru 70 yaquluna, suna fadar cewa alqur'anu kalamullahi laysa bi makhluqin, alqur'ani maganar Allah ne ba makhluki ba ne. Wa an Ja'far bin Muhammad as-Sadiq, an karbo daga Ja'far as-Sadiq annahu su'ila an alqur'an, an tambaye shi game da alqur'ani, faqala sai ce aqulu fihi ma yaqulu abi wa jaddi, abin da zan fada ciki shine abin da mahaifina da kakana suke fada game da alqur'ani, laysa bi khaliqin wala makhluqin walakinahu kalamullah. Yace abin da ya samu mahaifinsa da kakansa suna fada kenan, shi ma haka akan haka yake. Wa qala Yahya ibn Khalaf al-Muqri kuntu inda Malik bin Anas. Yahya ibn Khalaf al-Muqri ala ramma kuntu inda Malik bin Anas, ya ce na kasance wajen Imam Malik dan Anas. Faja'ahu rajulun, sai wani mutum ya zo, faqala sai ce ma taqulu fi man yaqulu alqur'anu makhluqun, ya Imam Malik me kake gani game da wanda ya ce alqur'ani makhluki ne? Faqala indi kafirun faqtuluhu. Wa an ibn al-Mubarak والليث بن سعد وابن عيينة وهشيم وعلي بن عاصم وحفص بن غياث ووكيع بن الجراح مثله. دو أن زوما كسكفنا. وقيل لعبد الرحمن بن مهدي، أكت عبد الرحمن بن مهدي: إن الجهمية يقولون، جهمية سنة إن القرآن مخلوق، تبس القرآن مخلوق. فقال: إن الجهمية أرادوا أن ينفوا أن يكون الرحمن على العرش استوى. Abin da suke nufi kenan, suna kore cewa على العرش استوى. وأرادوا أن ينفوا أن يكون الله كلم موسى، وأرادوا أن ينفوا أن يكون القرآن كلام الله. Ara an yustatabu, maganin su a nemi su tuba. Fa in tabu, in sun tuba sun canza aqida, shikenan, wa illa duribat a'naquhum. Wa qala Muhammad bin Ishaq ibn Khuzaima cikin kitab at-tauhid ibn Khuzaima: sami'tu ar-Rabi'a yaqulu lamma kallama ash-Shafi'i Hafsa al-Fard, فقال حفص: القرآن مخلوق. Da suka tattauna shi Hafs ya ce القرآن مخلوق ne. فقال له الشافعي رضي الله عنه: كفرت بالله العظيم، ka kafirce. قال الشيخ رحمه الله, to sai ce, sai ya ɗauko ta magana kuma malam shike lilbagawi: wal yaminu la tanaqidu illa billahi. Rantsuwa ba ta kulluwa sai da Allah, da sunan Allah, da sifar Allah. Rantsuwa ba ta kulluwa sai da zatin Allah, da sunan Allah, da sifar Allah. In ka faɗi wannan, rantsuwa ta kullu. In ka karya rantsuwan, za ka yi kafara. Amma duk wani abin da ka rantse da shi ba zatin Allah ko sifar Allah ko sunan Allah ba ne, rantsuwan ma bata kullu ba. Ko ka karya rantsuwan ba sai ka yi kafara ba. Wal yaminu la tan'aqidu illa billahi aw bismin min asma'ihi aw sifatin min sifatihi, wala tan'aqidu bi shay'in min al makhluqati. Ma'ana duk wani makhluki in ka rantse da shi, rantsuwa ba ta kullu ba. Fal yaminu billahi ka qawlihi wallazi nafsi bi yadihi, rantsuwa da Allah kenan, wallazi a'buduhu wa nahwa zalika. Wal yaminu bi asma'ihi ka qawlihi wallahi warrahmani wal khaliqi wa nahwa zalika. Wal yaminu bi sifatihi ka qawlihi wa izzatillahi, sifa ce ta Allah, buwayar Allah, wa jalalillahi wa kalamillahi wa ilmillahi wa nahwa zalika. Wa haka Rabi'u an Shafi'i annahu qala, ya ce Imam Shafi'i ya ce: man halafa billahi aw bismin min asma'illahi fa hanitha, wanda ya rantsuwa da zatin Allah da sunan Allah da sifar Allah sai karya rantsuwan, fa alaihi al-kaffara, wajibi ne ya kaffara. Fa in qala wa haqqillahi wa azamatillahi wa jalalillahi wa qudratillahi yuridu biha al-yamin, yana nufin rantsuwa, aw la niyyata lahu, ko in ya fada haka, in ya fada haka ko da niyya ko babu niyya, fa huwa yaminun, rantsuwa kenan. Wa man halafa bi shay'in ghairi Allah, duk wani abin da ba zatin Allah ba ne, ba sifar Allah ba ne, ba sifar Allah bace, ba sunan Allah ba ne, in kai rantsuwa da shi, mithla an yaqula wal ka'bati wa abi, fa hanitha fala kafarata alaihi. Kai rantsuwa da Ka'aba ko kai rantsuwa da ubanka ko kai rantsuwa da menene da menene, abin da ba zatin Allah ba ne, ba sunan Allah ba ne, ba sifar Allah bace ba, duk in ka karya rantsuwa ma ba sai ka yi kafara ba, dama rantsuwa ba ta kullu ba. Li'anna hadha makhluqun wa dhalika ghairu makhluqin. To malam ya cika alkawarin da ya ɗauka ko yana cikawa? Eh, ana fahimtar sa. Babul i'tisami bil kitabi was sunna, babin da ya zo na wa atasimu bi hablillahi jami'an, ya ce babin da ya zo na ayi riko da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rashin riko, kyakkyawan riko da littafin Allah da sunnar ma'aikin Allah shi ya haifar da wannan hayaniya duk da ake gani. قال الله سبحانه وتعالى: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام. قد بالتحقيق جاءكم من الله نور. من هو النور؟ ما هو النور؟ وكتاب مبين. نور منظور الله كده، وكتاب مبين ده القرآن، يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام. وقال الله: واعتصموا بحبل الله جميعا Wala tafarraqu, ku yi kyakkyawan riko da bi hablillahi jami'an, baki ɗayanku, wala tafarraqu, kan ku rarrabu. Saboda littafin Allah da sunnar ma'aikin Allah ba yadda za a yi su rarraba kan mutane. In kaga an rarrabu, to an ba a yi kyakkyawan riko da su ba kenan, an shigar da son zuciya. To duk sa'an da son zuciya ya shiga cikin abu kuma, to shi ke da matsala ta. Nurun wa kitabun mubin atafi ne, mana nurun alqur'ani, kitabun mubin kuma alqur'ani. Hablullahi ahaduhu. Wa qala Abu Ubaid al-i'tisamu bi hablillahi, abinda ake cewa al-i'tisamu bi hablillahi shine huwa ittiba'ul qur'an wa tarkil furqa, abi alqur'ani arabu da rarrabuwa. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum, alqur'ani kenan, min rabbikum, daga Ubangijinku. Yani ittabi'u alqur'ana kama qala Allah ta'ala nazzala ahsana alhadith, alqur'ani kenan ko. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. Qala al-Hasan tadabburu ayatihi, tadabburin ayoyin alqur'ani shine ittiba'uhu wal amalu bi ilmihi, abi alqur'ani ay aiki da alqur'ani. Ma huwa bi hifzi hurufihi, ba wai a haddace alqur'ani kadai ba aiki da shi ba. Ma huwa bi hifzi hurufihi wa ida'ati hududihi. An fahimta? In ka haddace alqur'ani kowane harafi ka sani, ka haddace, amma ba ka aiki da shi, ba da kai ake ba anan. Shine ka karanta alqur'ani, ka yadda da shi, ka yi aiki da shi, da kai aiki. Wa qala Mujahid fi qawlihi ta'ala yatlunahu haqqa tilawatihi. Kaga malam babban malami ne ya isa ko, amma zai ɗauko tafsiri sai ce qala Mujahid, manyan malaman tafsiri kenan, ya ce yatlunahu haqqa tilawatihi. To ina ma nan wannan? Sai ce qala ya'maluna bihi haqqa amali bihi ko. Wa qala jalla dhikruhu hadha balagun linnas, yani hadha alquran dhu balaghin, wannan alqur'ani mai ai zu bayanin kafin, mai bayani ne wanda bayaninsa ya wadatar, ya isa. Wal balagatu hiya al bayanul kafi. Wa qawluhu ta'ala afala yatadabbaruna alquran, ba za su yi tadabburin alqur'ani ba, ai la yatafakkaruna fayatabiru, ba za su yi tunane ba, su doki ibra ba. Yuqalu tadabbartu al-amra idza nazartu fi adbarihi wa awaqibihi, ka dubi matsala ta ko ina ɗinsa, tadabburi kenan. An fahimta? Akwai ta'allum, tafaqquh, sai tadabbur. An fahimta? Mun kawo misali da jimawa kaɗan ko da suka zo likitoci ma suna da wannan abin. Wannan likita ne ya iya likitanci, ya san cuta kaza ga maganinta, cuta kaza ga maganinta, in ka zo sai ya harhaɗa maka. To wanda yake sama da shi ya fi shi fiqhun wannan matsala, ya ce ai wannan da aka hada shi da wannan zai je ya haifar da wani abu kaza, ilimin ka bai kai nan ba. Da aka je aka yi maka abin wanke hannu a ban ɗakin ka ko kicin ɗinka ko menene da menene, aka maka abin wanke hannu, sai aka bar, in aka bar wanda ya koya ya iya, ya ga ai kaya ba sa maka ka wanke kana tafiya ko ka wanke hannu ya tafi. Sai wanda ya fi shi ilimi ya zo ya ce a'a, tadabburi, ya ce ai hannun da ake wankewa ɗin nan akwai maiko, akwai ka kuskure bakin ka akwai marko yana zuba wajen, duk zai toshe ruwan, zai zo ya saura, ba zai tafiya ba. To shi sa sai a yi mishi abu ta ƙarƙashin shi, sai a kwance a zubar. To wanda ya tadabburi kenan, wanda ya tafaqquhi kenan ko ya tadabburi. To haka yana da misalai da yawa a cikin rayuwar da muke ciki. An fahimta? Aina wa qawluhu ta'ala Afala yatadabbaruna alqur'ana, ay la yatafakkaruna fayatabiru. Yuqalu tadabbartu al-amra idza nazartu fi adbari wa adbarihi wa awaqibihi. Wa qawluhu ta'ala afalam yadabbaru alqawla, ay lam yatafaqahu, lam yatafahhamu ma khutibu bihi fi alqur'ani. Wa qala Allah ta'ala wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyya, ila qawlihi law aw yuhdithu lahum dhikra, ay tadhakkur, tadhakkur tunawa kenan. Wa qawluhu wa man ya'shu an dhikri ar-rahman, wa man ya'shu an dhikri ar-rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Wa man ya'shu an dhikri ar-rahman nuqayyid lahu shaytan fa huwa lahu qarin. Mana Allah ya halicce ka ne, ya sauka ma da alqur'ani, ga sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai kai kuma da ka girma sai ka ga abin ba za ka samu kuɗi ba, mulki baya yiwuwa sai da ka koyi yaren wa'ansu, sai ka je ka bata rayuwanka duk, ka manta da alqur'anin Allah, ka manta da sunnar Manzon Allah, abin da duk aka yi aka shirya maka zaka je, to duk rayuwarka kana cikin hasara kenan, ba ta da albarka. Duk abin da kake karantawa, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. Kuma turawan nan da kake gani fa, baki ɗayan su banda su halaka ka ba abin da suke so, ba abin da suke yaka sai me? Sai addinin musulunci. Ai an ji ko wannan abin da yake fada yanzu, ko ba ku ji ba yau? An ji ko ba ji ba? Ya ce da wane da wane da wane su suka kirkiro yaƙin Iraq, su suka kirkiro na Libya, su suka kirkiro, duk ya faɗa, su ne shugabannin Amurka, su suka kirkiro. Saboda me? Saboda ba inda suke samun kuɗi kamar me? Magani da makami. Makamai shi ne suke sayarwa. Shi yasa sai su kirkiro yaki a nan, su je su kirkiro yaki a nan, su je su kirkiro yaki a nan. Ku kuma ba ku da masana'antun makamai, ko kuna da shi ba wa irin wanda za ake amfani da shi ba ne yanzu. Dole ku ɗebi dukiyar ku duk ku je ku ba su, ku karbo abin da za ku kashe kanku. Shi yasa shi zo su tayar muku da fitina a ƙasar. Afghanistan ya faɗi wace ce ya aka yi, ga Iraq, ga Libya, ga Suriya yanzu, ga kaza da kaza, duk baki ɗaya suwa suka kirkiro wannan, ya faɗi da sunaye da lokacin da aka yi. To shi kuma tun da ya hau bai yi tashin hankali ba, bai yi yaki ba, shi yasa aka yi mishi haɗin baki a kada shi, a kawo wanda za su zo su yi abin da suke so. Ka san mutum da ka yi mu'amala da munafiki, algungumi, mai makarkashi a garawawa, komai zai faɗa ne, komai faɗa zai yi a sani. Ba haka ba ne ba? قيل معناه من يريد عن ذكر القرآن وما فيه من الحكم إلى أقاويل المضلين، ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. Duk wanda ya kawo da kai bar alkur'ani da sunna ya je shiga da komai, sai Allah ya hada mishi da shaytani, sai Allah ya hada shi da shaytanin da ba zai rabu da shi ba. Wa huwa lahu qarinun, abokinsa kenan, yana tare da shi a office, a gida, a mota, a komai, rayuwarka duk tare da shaytan kake yi. Qila ma'anahu man yurid an zikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu man yurid an zikr alqur'ani wa ma fihi min alhikami ila aqawil almudillina. Duk wanda ya kau da kai gaban alkur'ani da abin da ke cikin hikima, ya je yana damuwa da maganganun batattu masu batar da mutane, wa abatilihim nu'aqibuhu bi shaytanin, za mu yi mishi azaba da shaytanin da yake tare da shi da'iman, nuqayyid lahu hatta yudillahu wa yulazimahu qarinan lahu. Wannan maganar tana da hatsari fa. Duk sa'an da ka bar alkur'ani, yanzu me ake yaka a cikin rayuwar duka masu karatun alkur'ani? Eh, ba su ake yaka ba. To wannan yaƙin da kake yi din fa ba kai ke ba, sa ka aka yi, ko ka sani ko baka sani ba, sa ka ake yi. Duk abin da za a faɗa game da alkur'ani masu mai da menene, in kaga kuskure gyara kake, ba za ka ce a daina ba ne kwata kwata kwata. Gyara za ka yi. In ba za ka iya gyara ba, ka kama bakinka, wanda zai iya gyara ya zo ya gyara. To kuma duk sun san gyarawa za a yi. To amma da me za a gyara? Da me za a gyara? Ka ce da kuɗi.
Ina kuɗin da su suke ɗeba suna ɓoyewa, aka ce su gyara shi da shi za a ɗauka a gyara. To shi yasa kar a gyara a hana. To sai yayi mai in an hana abin da aka fara shekara 100 kaza ana sai za ka zo ka iya ka hana shi a lokaci ɗaya? Za ka iya a lokaci ɗaya? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba mun faɗa muku ba menene abin da Allah baya so sosai. Ka ce wannan ce sallah, wannan ce, aka ce a'a sallah tana baya. Menene? Sai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ara'aita alladhi yukazzibu? Wane ne wannan? Fa dhalika alladhi yad'u al-yatima wa la yahuddu ala ta'amil miskin. To yanzu aka zo fawailun lil musallina alladhina hum an salatihim alladhina hum yura'una wa yamna'un. Amma da me aka fara? Ara'aita alladhi yukazzibu bid-din? Ka san wanda yake karyata addini? Ka san wa yake karyata addini? Fa dhalika alladhi yad'u al-yatima. Shine ina ma na fa dhalika alladhi yad'u al-yatima. Wanda baya ba maraya. Fa dhalika alladhi yad'u al-yatima wa la yahuddu ala miskin wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Wa'annan abubuwa guda biyu su ne yukazzibu, su ne masu karyata addini, masu ba an ce masu sabo ba, a'a masu karyata addini kenan. Wa'anda ba sa so da an sun ga almajirin ransu ya ɓace, zai zo dukkan datti da menene, kai kasa ya zama wannan mai dattin. Da ka tattara shi ka bashi abinci da wanka ya tufa, za ka gani kana tafiya da motarka sai gwanjo ka cika motarka kana tafiya, in ka gan shi ka tsayar da shi yayi wanka, ka bashi takalmi slippers ya sa da riga da ka bashi abinci ya ci ka gani. Kai da shi duk ɗaya ne, jini ɗaya, ba haka ba ne ba? Yunwa da talauci da wulakanci da rashin kula shi ya mai da shi haka nan, shi ma ba so yake yi ba. An fahimta? Wani babban gwamna ne yana lokacin da mu muke karatu ana ba mu kuɗi, ana muna kaza lokacin su Sardauna kenan, kaza kaza ake ba mu. Da aka zo mas'ala ta zo ta rikice ana bincike, sai aka kama shi a statin shi ya ɗebi biliyoyi ya gudu ya ɓoye. To kuna ɗeba kuna ɓoyewa, ya za a yi talaka da miskini da waɗanda ba su da abu su samu abin da za su yi? Ba za su taɓa samu ba. Kuma ku kuna ɗeba ne kuna binnewa. Abin da kuke yi shine bar a ɗebi kuɗi a ajiye saboda zabe zai zo gaba sai an kashe kuɗi. Waye ce ma za ka kai wannan lokacin? In ka kai wannan lokacin, waye ce ma Allah ya kaddara za ka samu abin da kake so? In ka samu abin da kake so, waye ce ka nemi abu da haramun? Waye ce in ka nemi abu da haramun da ƙarfi da sata da zalunci za ka ji daɗin shi? Ma'ana kai da kanka kake rusa kanka kenan, kai da kanka kake rusa rayuwarka. Waye ce man ka tara kuɗi dukiya sosai sai ka fi kowa jin daɗi? Ba lallai ba ne don ka tara dukiya ka ji daɗi ba, abadan. Allah yana iya maka azaba da komai, da dukiyar da talaucin da mulkin da rashin duk abin da Allah ya Allah shine ala kulli shay'in qadir. Wa qala Allah ta'ala la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum. Sai ce ya Muhammad ikhruj alaina. Zammuna zaid, zammuna shin wa madhuna zaid. Ya Muhammad, إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. بس ده هنكلي. Wa qala Mujahid umiru an yad'uhu fi linin wa tawadu'in. Aka ce su kira shi da tawadu'anci da kalmomi masu daɗi masu kyau, su girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qila la taj'alu du'a ar-rasuli idza da'akum li amrin aw nahyin. Wa'ansu kuma suka ce fassaran kada ku saka kiran manzon Allah in ya kira ku da umurni ko hani, in kun ga dama ku bi, in ba ku ga dama ku bi, kamar yadda kuke yi da abokanku ƴan uwanku. A'a, manzon Allah mas'alarsa ba haka bace. Ka du'a ibadikum ba'dan tujibuna idza shi'tum wa tamtani'una idza shi'tum, ba haka ake yi ba. Wasa'ala rajulun malikan fasa'ala mas'alatan faqala maliku.
Wani zai wajen Imam Malik ya tambayi Imam Malik tambaya, sai Malik ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai manzon Allah ya ce kaza kaza. Fa qala ar-rajulu ara'aita? Qala Malik falyahzar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Manzon Allah ce kuma ka ce min ara'aita? Imam Shafi aka ce mishi ai Allah ya ce kaza ko manzo Allah ya ce, shi suka ce to me ka gani? Yace a kaga na daura jinjami ne, kaga na shigar nasara ne da zaka ce min ni ba nasare ne, a ce manzo Allah ce ka ce ni me nace? Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin dinan qiyaman millata abikum Ibrahim, ay mustaqiman, mikakkin addini. Ma'ana addinin musulunci shine dinan mustaqiman. Aqidar islamiyya ita ce aqida mustaqima. Duk wani addini da duk wata aqida da zaka ɗauko in ba cikin littafin Allah da sunnar manzo Allah ba ne, wallahi muwajjan ne. Wa qala Allah wa 'ala Allah qasdu sabil. Ina ma'ana wa 'ala Allah qasdu sabil? Qala ay tabyinu at-tariq al-mustaqim, hanya miƙaƙƙiyar hanya. والدعاء إليه بالحجج والبراهين الواضحة. ومنها جائر، أكويكم هنيا وتتكبا ميككيابا، أي طريق غير قاصد. وقال الله من يطئ الرسول، الله مدaukin sarki ce duk wanda ya bi manzon Allah Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallama faqad bitahqiq ata Allah. Duk wanda ya bi annabi tabbas ya bi Allah. Sahabbai duk baki da yawa suka bi, faqad ata'ullah baki eh a'a ata'ullah ba haka ba ne ba. Mai yuti rasula faqad ata Allah. Amma sahabbai baki ɗaya da suka bi manzon Allah sai a ce faqad ata Allah. Eh ya goma ma'ana sai ka ɗauka sahabbai duk faqad ata'ullah, saboda tabbas sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka fanshe shi da rayukansu da dukiyarsu da komansu baki ɗaya. To sai na wannan aya ta ce faqad, sai ka ce ata'ullah, tabbas sun bi Allah kuma suka bar duniya kan bin Allah. Sai suka zo kana hayaniya ka, sai Allah ya warware wannan wancan hukunci ya dawo da wani hukunci sabo. Hankali, kana da hankali kuwa? Akwai hankali? Balle har a shaurare ka? Duk wanda ya shaurare ka yana da hankali ma? Wa in tuti'uhu tahtadu, in kuka bi shi za ku shirya. Sun bi manzon Allah ko ba su bi shi ba? Sai sun shirya, kan shirya suka bar duniya. Wa qala Allah wa ma atakumur rasulu fakhuduhu, duk abin da manzon Allah ya kama ku karɓa. Abinda su wane ne farkon wanda manzon Allah ya kama su wannan abin? Sun karɓa ko ba su karɓa ba? Da hannu biyu biyu sun yi aiki da shi ko ba su yi aiki da shi ba? Manzon Allah ya ji daɗin haka, ya yarda da su ko bai yarda da su ba? Don baka da hankali yanzu sai ka zo kana hayaniya, ma'ana kana zuga Allah ya warware wancan hukuncin ya zo a dawo a bika. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri Allah, ay al-ikhtiyar. Wa ma kana li mu'minin, ba al'amarin mumini ba ne, wala mu'minatin ko mu'mina, idza qada Allah wa rasuluhu amran, in Allah da manzansa suka zartar da hukunci ko suka kawo suka bar, an yakuna lahumul khiyaratu, ya zama kana da zabi. Babu imani kenan. Ko kana so ko baka so, tunda manzon Allah ya zartar da hukunci sai ka so abin da Allah ya yi. Wa yusallimu taslima, alamar imani kenan ko ay al-ikhtiyar. Wa qala radi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah madaukakin sarki ce Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wai me kenan? Tabbas kuna da kyakkyawan koyi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To tunda manzon Allah ya zo hayyabar duniya, su wane ne suka fi kowa kyakkyawan koyi da shi? Kace Abubakarin wa Umar wa Uthman wa Aliyun wa wane wa Aisha wa Hafsa, Ummu Salama, duk waɗanda Allah ya yarda da su, su ne kuka zo ka ce ba ku yarda da su ba. Da wa kuke yaki yanzu? Sun gama sun tafi, Allah ya kai su cikin alkhairin shi ya ajiye su. Yanzu kuka zo kuna fara da su? Yanzu kuka zo kuna ziga Allah, kuna nuna ma Allah kafirai ne? Kuna nuna ma Allah abin da Allah ya sani game da su ba haka ba ne ba? Ay qudwatun yuqalu ta'assa bihi, ay ittaba'a fi'lahu, yayi koyi da shi, ai yayi aikin shi. Waqtada bihi wa yuqalu lit-ta'ziya, ai abin da ake ce sa ake ce mataziya at-ta'siya, ka annahu yaqulu qad asaba fulana, kama an ce ai wane ma ya kamu da ya samu da irin wannan, yayi haƙuri, fasabara, fata'assa bihi waqtadi, kai ma kai koyi da shi. قال أخبرنا الشيخ رحمه الله سبحانه وتعالى قال حدثنا الإمام الحسين بن مسعود قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا محمد بن عباد قال أخبرنا يزيد قال حدثنا سليم ابن حيان، حبان أو حيان، ابن حيان، وأثنى عليه قال حدثنا سعيد بن ميناء قال حدثنا أو سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنه يقول جاءت الملائكة. Lokaci ya cika koyar da lokaci ya cika? Ya cika?
Za a ƙarasa hadisi ɗaya. Hadisi ɗaya. Za a iya ƙarasa hadisi ɗaya.
Ai shi ba bakin bulo yake ba, barawa yake can. Ne? Kafin ya kai sai an samu ya cika. To kaga yan ƙarfi kuma ko kowa yana da wannan sai ya je kura, dab da kura sai ya kura ya je garin su, kuma yana shine liman, kuma ana jiran shi zo a yi sallah. Duk rashin zama a nasu a cikin karatu shi ke haifar mana da wannan wahala. Wani abin aka zo ana yi, duk wanda ya san mai cikin siyasa, wannan hauka ake yi, wannan rashin albarka ne cikin rayuwa, wannan jahilci ne, wannan shakiyanci ne, wannan iska, duk abubuwan da ke faruwa kenan. Amma sai ga mutane sun damu kansu. Malamin 20 na ce wa ma yabtaghi al-hussadu mimman ajallahu. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.